Eh to, a yanzu dai muna sa ran kowane lokaci za a miƙa ta ga kwamishina na tsaro na Zamfara, inda daga nan za a ɗauke ta a kai ta inda za a kai ta.
Daga hukumomin asibiti kenan?
Daga jami'an Bakura kenan. Tunda ai a hannun jami'ai ne suka ɗauke ta suka kai ta asibitin. 'Yan vigilante ne suka ɗauke ta sai suka kai wa police ita, su kuma police suka kai ta asibitin General Hospital na Bakura jiya.
To kin samu kin yi magana da ita?
Mun yi magana da ita, kuma tambayan da na fara mata, suwaye suka ɗauke ki? Me ya faru? To sai ta bani labari, ta ce ta yi cefane daga kasuwa, sai ta shiga Napep za ta koma gida. Sun yi tafiya ƙarama sai wani ya tsaida Napep ɗin, shi ma sai ya shiga. To da ya shiga Napep ɗin suka fara tafiya, sai ga wasu 'yan sanda guda biyu a hanya. Sai suka tsaida Napep ɗin nan, sai suka irin fara lulleƙa ɗin nan suna kallo, sai suka kalli shi wannan wanda ya shigo ɗin daga baya. Sai suka ce mishi, kayi kama da mai shaye-shaye. Sai ce, Ni ba na shaye-shaye, ku tambaye ta. Sai ta ce, ah, ban gane a tambaye ni ba, ni da ban san ka ba. Sai suka ce, ka santa ne? Sai ce, eh, tare muke. Sai ta ce, ni ban san shi ba, wallahi ban taɓa ganin shi ba, kai ne Napep, ka faɗa mana, ba tare muka ɗauko shi ba da kai? Sai mai Napep ya shiru. Shikenan sai suka fizge leda da ta yi cefane ɗin nan, sai suka ce, ke ma kila kina shaye-shaye. Sai suka ƙwace leda da ke hannunta, sai suka fara bincike. Suna bincika sai suka ɗauko wani kulli, sai suka ce, la, ga ki kina shan wiwi, ga wiwi.
A cikin kayan da ta yi sayayya ɗin?
Wai a cefanen da ta siyo fa ta taho da shi daga asibiti. Sai suka ce, ga wiwi, kina shan wiwi. Sai ta ce, menene wiwi? Ni ban taɓa ganin wiwi ba a rayuwata. Sai suka ce, wallahi sai mun tafi da ke ofis, sai mun tafi da ke ofis. A nan dai ta so ta ɗan yi gardama, sai suka finciko ta, irin suka shiga Napep ɗin suka matse ta. Sai suna tambayan mai Napep ɗin, za ka je ne ko ba za ka je ba, a biya ka hakkinka da ka ɗauko su? Sai ce shi ba za shi ba. Suna nan gurin sai ga wani mai Napep ya zo, sai aka ɗura, sai aka saka ta a cikin wannan Napep ɗin. Da suka saka ta a wannan Napep ɗin sai suka tafi da ita. Ta ce abin da za ta iya tunawa, wani gida suka kai ta, kuma suna kai ta wannan gidan sai suka yi mata wata allura. Bayan sun mata allura sai suka fito da ita, sai ga mota ta zo, sai suka ɗauke ta a mota, sai suka tafi da ita bakin daji. Da suka tafi da ita bakin daji sai suka handing ɗinta wurin wasu mutane guda biyu. Su kuma wasu mutane guda biyu sai suka shiga da ita cikin dajin, sai suka miƙa ta gurin 'yan ta'adda.
To yanzu wani hali take ciki?
Eh, yanzu halin da take ciki, jami'an tsaro na hanyar kai ta wurin Commissioner of Police na Zamfara.
Akwai alamun raunuka ko na cin zarafi ne a jikinta?
Babu wani rauni a jikinta, sai rigarta da dan dogon riga ce ta saka mai dogon hannu. To rigar ce aka yaga sai inda aka yi mata allurar.
To ko zuwa yanzu su jami'an tsaro sun yi muku wani bayani a matsayin ku na makusantanta kan abin da ya ainihin abin da ya faru da ita?
Wallahi ba su mana wani bayani ba, amma muna sa ran idan sun kai wurin kwamishina ɗin, insha Allahu za mu ji bayani.
Maciyin amana ya fi abokin gaba haɗari. Kai tunka kai da shaiɗan ke wa huɗuba kake ruɗuwa da zamani. Duk ƙarfin mulkinka ko tashinka, wata ran ba kai bane. Ba za ka je ba kuma ba za ka aika saƙo ba, saboda duniya ta daina yayinka. Ikon Allah ne kawai dawwamamme, sai kuma hukuncinsa wanda baya tashi. Idan ka shuka mutane kyautatawa, za ka girbi soyayya. Idan ka tsare gaskiya, za ka fuskanci girmamawa. Idan ka tsare amana, za a bi ka. Ba sai ka zubar da jini ba ko ka kashe wani, Allah zai baka mulki. Imani ake buƙata a mulki, ba tarin dukiya ba. Tausayi shi ke sa mutane su bi ka, ka ba su soyayyarka da tausayinka na wani lokaci, su baka soyayyarsa ta gaskiya da amana har ta tsawon ƙarshen rayuwarsu. Me za ka girba idan kai wa ɗan uwanka musulmi ƙazafi ko kuma ka masa sharri? Duniya fa ce makara wadda kai da kanka ka santa ba za ka dawoma a ciki ba. Me kake nema a duniya bayan ga lahira can na jiran ka? Garin da aka aiko ka, me yasa za ka ƙara guzarinka tun kafin baka je garin ba? Allah shine sarkin da baya zalunci, kuma shine wanda baya nuna buƙatarsa a gurin kowa. Kowa a gurin Allah yake nuna buƙata. Me kike nema da kike ƙoƙarin zubar da kanki a waje bayan ga gidan aure can na jiranki? Da wanda ya ce zo in kai ki gida, da wanda ya ce zo in kai ki hotel, wane ne masoyi, sister? Tambayar sa kusan a comment section.